Duk suna itirafi da gaskiya, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai lokacin da hujja ta zo musu, shine lokacin da sani ilimi ya zo musu, an aiko musu manzo, an aiko musu annabi wanda sun san cewa annabi ne daga wajen Allah, kuma suna shirin aiko wannan annabi, amma idan ya zo sai su saɓani, kamar yadda ya faru ga Yahudu da Nasara. Dukkanin Yahudawa babu wani bai Yahudi wanda yake saɓani cewa annabin ƙarshen zamani zai zo. Haka nan Nasara babu wanda yake saɓani a cikinsu cewa annabin ƙarshen zamani zai zo. A ina suka samu wannan ilimin? Sun samu a littattafan da Allah ya saukar musu, sun samu daga bayanin manzannin da Allah ya aiko musu. Su saɓani akan wannan ba, amma lokacin da ilimi ya zo musu sai suka yi saɓani. Me ne wannan saɓanin? Bagayan bainahum, domin zalunci da ƙetare iyaka da taurin kai da hasada. Wannan shine abin da yasa suka yi wannan saɓani. Kuma har ila yau, har yanzu wannan tafarki da cewa me yake hana mutum ya ƙiƙirin gaskiya shine hasada. Ina ganin wannan in na bi gaskiya a wajen wani, to kuma ai ya sami ɗaukaka, sai hasada ta shigo, ko kuma ƙetare iyaka da zalunci. Allah ya ce bagayan bainahum. Amma kuma wannan abin da suka yi ba abu ne wanda yake ya kamata a ƙyale su ba. Bisa Allah ya ce walau la kalimatun sabaqat min rabbika, ba da ban kalma da ta yi rigaye ga Ubangiji gaba ya Rasulullah, cewa kalma ta yi rigaye cewa Ubangiji ba zai gaggauta yi musu azaba ba, domin gidan duniya ba shine gida da Allah ya tanadi wanda zai bambance tsakanin wanda ya yi imani da wanda bai imani ba. To da ba don wannan kalma ta Allah yanda ya yi wannan kalma da ta riga ya ga Ubangijinka ba, ila ajalin musamma, cewa Allah zai zirkinta azaba ga wanda yake ya fandare wa manzanninsa ko ya ƙi bin saƙon nan nasa, Allah ya yi alƙawarin jirkinta azaba da lokacin da kama shi har zuwa wani lokaci abin ambato shine alƙiyama. To da ba don wannan ba, Allah ce la qudiya bainahum, da tuni an yi hukunci tsakaninsu, da tuni Allah ya gama da su a duniya. Wa innal ladina urisul kitaba, bayan wancan sabanin kuma na ce hakika waɗanda suka gaji littafi min ba'dihim, bayan wa'ancan ma'abutan addinai na baya, da fi shakkin minhu, hakika suna cikin kokonto wanda yake sa tababa, suna cikin kokonto wanda yake sa rashin tabbas minhu game da littafin da aka aiko musu, ko kuma minhu game da annabi sallallahu alaihi wasallam. In mun ce game da littafin da aka aiko musu, shine suna da kokonto a cikin Attaura da Injila. A kawai me isa su kokonto a ciki? Shi saboda ba su da wani yaƙini na al'amarin addini. Abinda ko suke da yaƙini shi suke bi na addini shine suna bin abinda wato iyayensu ko shugabanninsu suka zo musu da shi. Ko kuma da fi shakkin minhu, suna da kokonto a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tababa a kai, bisa ba su imani ba. To Allah ce fali zalika, saboda wannan, ma'ana saboda wannan bambance-bambance da yake tsakanin ahalin addinai tun kafin aiko ka ya Rasulullah. Fali zalika, saboda irin wannan kokonto da suke a cikin littafinsu akan wannan fada, Allah ya turo ka kai fada, kai kira zuwa ga addinin gaskiya ya Rasulullah, kai kira zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, addinin wanda ya aiko manzanni tun da kan annabi Nuhu, addinin da wanda ya halicci sammai da ƙasai, addinin da ya saukar da addinin wanda ya saukar da Taura da Injila da Zabura. To akan haka, akan wannan saɓani da yi da kuma rashin tabbas na addini, to kai kira ya Rasulullah, ka kira mutane zuwa addini wanda yake na gaskiya, wanda shine gabaki ɗayan manzannin Allah suke kai. Bayan ka yi kira akai kuma Allah ya ce wastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Ma'ana ka tsaya akan addini kamar yadda aka umarce ka. Kada a yi can a yi can, a'a, me Allah ya umarce ka ka tsaya akan wannan.
Umarni ne ga ɗaiɗaikun kowa daga cikin al'ummarsa, da ni da kai da shi, dan Allah yana umartar mu cewa mu tsaya akan kama yadda Allah ya umarni. Sai Allah ce wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son ransu, kakka bi son ransu. Kaga wannan kullum shine abin da kuma ake fama. Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ya ce ga yadda yake so ya rayuwa, amma wasu kuma suna can sun tsara son ransu, sun ce ga yadda ake so a tafi da rayuwa. Wannan shine abin da yake faruwa kullum, yaƙin da ake yi ke. Ga yadda Allah yake so ka tafi da rayuwa, wani ya ce a'a, ga yadda za ka tafi da rayuwa. Ga yadda Allah ya ce a yi zamantakewa, amma ga kuma yadda wasu ka ce kuma a yi zamantakewa. To za ka bar tsarin Allah ne ka bi tsarin wani? Za ka bar tsarin wanda ya halicce ka ka bi tsarin wanda yake bai halicce ka ba? Za ka bi tsarin wanda yake da wuta da aljanna ka bi tsarin da wanda ke ba shi da wuta ba shi da aljanna? Za ka bi tsarin wanda yake da duniya yake da lahira ka bi tsarin wanda yake ba shi da duniya ba shi da lahira? Wastaq shi ne Allah yake cewa wastaqim kama umir, ka tsaya yadda aka umarce ka. Duk wani hayaniya da san ran wasu, ko waye ko su waye, ka bar san ransu, ka tsaya akan abin da aka umarce ka ya Rasulullah. Wannan kira ne ga dukkanin musulmi, duk yadda za a yi hayaniyar rayuwa, duk wani tsari da za a kawo maka, in dai tsarin nan ya ci karo da ƙalar Allah, ya ci karo da ƙalar Rasulullahi, to ajiye wannan tsarin. Duk tsari, tsarin da bai tsarin rayuwa wanda bai ci karo da su ba, to alhamdulillah. Amma duk tsarin rayuwa da ya ci karo da abin da Allah ya ce kai, ya ci karo da abin da manzon Allah ya ce kai, to ka ajiye wannan tsarin. Sannan ce wa qul, kuma ka ce amantu bima anzala Allah min kitab, na yi imani na gaskata da abin da Allah ya saukar na kowane littafi. Duk littafin da Allah ya saukar, to na yi imani da shi. Ya yi imani da Attaura, littafi ne wanda Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa dan Banu Isra'ila su yi shari'a gare shi. Ai ka yayi na yi imani, ka yi imani da al-Injila wanda aka sauka wa Annabi Isa dan Banu Isra'ila su hukunci a gare shi. To duk wani littafi da Allah ya sauka, ka yi imani da shi. Sabanin yadda wasu ke, Yahudawa ba su yi imani da Injila ba, Kiristoci Nasara ba su yi imani da Alkur'ani ba. Mu ko mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Injila, mun yi imani da Alkur'ani, kamar yadda ke mun yi imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko. Haka nan kuma muna son kuma dukkanin mala'ikun Allah, amma sabanin Yahudawa ba sa son mala'ika Jibrilu, wai ba sa son sa, sun ce wannan maƙiyin su ne, domin in za a aiko da azaba da shi ake aikowa. Allah ce kul man kana aduwwan li Jibrila to fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Ba su imani da Annabi Isa ba, mu ko mun imani da Annabi Isa, mun yi imani, sharadin musulunci imani da Annabi Isa. Wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab, kuma ka ce da su wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an umarce ni da ne adalci a tsakanin. Ma'ana idan ko kawo mu hukunci zan yi muku, to an ce ne muku adalci. To wannan shine ma abin da ake dukkanin musulmi. Duk wanda yake ba musulmai ba suka kawo maka hukunci a matsayin ka na musulmi, su yi mana hukunci, to kai musu hukunci da adalci. Wani umarnin Allah ne, wa umirtu li a'dila bainakum, an umarce ni ne adalci tsakanin. Allahu rabbuna wa rabbukum, kuma Allah shine Ubangiji na, kuma Allah shine Ubangiji. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sakamakon aikinmu yana gare mu, sakamakon aikinku yana gare ku. Wanda ya aikata alheri, ni da ku, to yana sakamakon alheri. Wanda ya kishiyar haka zai sami kishiyar haka. Amma ba za a ce ba za mu amfa mu ba za a ba aikinku ba za a ba mu ba, Aikin mu ba za a ba ku ba. Shar abin da kuka yi na ba daidai ba, ba za a ba mu ba. Abin da kuka yi na ba daidai ba, ba za a ba ku ba. Kowa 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 zai gama sakamakon aikinsa. Kamar da Allah ya ce, fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Akan haka la hujjata bainana wa bainakum, yanzu babu wata jayayya tsakanina da ku, babu jayayya tsakanina da ku, saboda hujja ta bayyana. Kun Allah ya yi bayani, kun gane cewa gaskiya ta bayyana, amma taurin kai da zalunci da inadi ya sa kun ƙi bin gaskiya. To me yake gare ku? Ga gaskiya ta bayyana, kun san annabin ƙarshen zamani ne, gashi duk abin da aka ce za a ba wa annabin ƙarshen zamani an ba shi, ya zo da littafi, ya zo da kaza, ya zo da kaza, duk kun sani. To me ya rage? Tunda ba ku imani ba, to la hujjata bainana wa bainakum, babu wata jayayya tsakanin ni da ku. Allahu yajma'u bainana, Allah zai haɗa tsakaninmu ranar alkiyama, yadda da Allah zai tantance waye yake kan daidai, waye ba kan daidai ba, wanne ne ya bi umarnin Allah, wanne ne kuma bai bi umarnin Allah ba. Wa ilaihi al-masir, kuma da makoma tana gare shi, dukkaninmu da mu da ku duk gare shi za mu koma. Idan mun koma kuma zai mana hukunci. Allah gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
وإن الذين أورثوا الكتاب